أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 25 ga watan 7, 2024, daidai da 19 ko? 19 ga watan 1, hijira 1446. A cikin babun da yake bayanin adadin gaibin da Allah madaukakin sarki ya sanar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sana abun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi da harshensa kuma abun ya tabbata. To har yanzu dai muna cikin babun, ina jin wannan shine karatunmu na ƙarshe a wannan babun. Mun yi karatu uku a ciki ko? Wa qala fil ladhina kanu ma'ahu, ko ba na ba ne? Kun ga gurin ko?
Shafi na ukun ƙarshe a
Eh.
layi na ukun ƙarshe.
Malam ya himfaɗa karatu mai tarin yawa a wannan littafin. Ya ce wa ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fillazina kanu ma'ahu ala hira'i, game da wanda suke tare da shi akan dutsen nan na da kogon Hira ike kansa, sai dutsen sai ya ɗan motsa, sun hau sai dutsen ya motsa. Sai Annabi ya ce usbut, ya ce gyara zaman ka dutse, ko ka daidaita kai kurum, fa inna ma alaika nabiyyun, annabi ne fake kanka. Na biyu shine wa Siddiq, da kuma Siddiq Abubakar kenan ko, wa shahidun, da kuma wanda za su yi mutuwar shahada. To da waye da waye akan dutse? Fa qutila Aliyu wa Umar wa Usman wa Talhatu wa Zubair. Da masu suno ne akan dutse, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da Talha da Zubair da Sa'adu, su ne suke kan dutse. Kaga in ka ɗauki Aliyu, Umar, Uthman, Abubakar, Talha, Zubair, Sa'adu, kaga wayanda suke cikin mubashirin bil janna uku ne babu ko, da Abdurrahman bin Aufin da Sa'id bin Zaidin da kuma Aba Ubaida ibn al-Jarrah, su uku ne babu. Aliyu ya mutuwa shahada, kashe shi akai a masallaci, ya fito sallah, ya mutuwa shahada a cikin gari. Ka kaman Abubakarin radiyallahu anhu, shi ba kashe shi aka yi ba. Amma Umar a masallaci na sallah a kashe shi. Ali bin Abi Talib a masallaci a kashe shi. Uthman bin Affan a gida aka kashe shi. Kaga duk mutuwar shahada suka, kuma duk ba a wajen yaƙi ba, a gida gadran. Kaga in ba zaɓa wanda Allah ya zaɓa ba, su suke mutuwar shahada a masallaci ko? In a nan Najeriya ne sai su Ja'far ko? Rahimahullah. Wa Talhatu, hima Talhatu a gurin yaƙi kuma aka harbe shi, aka kashe shi. Musulmi ne suka kashe shi, kuma ya yi mutuwar shahada. Wa Zubair, shi ma Zubair, shi ma wani ne ya harbe shi da kibiya ya mutu. Wa tu'ina Talha Sa'ad, shi kuma Sa'adun aka soke shi, radiyallahu anhu, gaba ɗayan su Allah ya musu rahama. Wanda ya yi jinkiri a cikinsu shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya ɗan jima bai mutu ba. Wa qala li Suraqata, lokacin da Suraqata bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanyar tahowa daga Makka zuwa Madina, Suraqata ya biyo su, sai kafar dokinsa ta kafe a ƙar. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, imin addu'a ya fice, ba zan cutar da kai ba. Ya mara addu'a ya samu lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, kaifa bika? Ya ce, Suraqatu, ya za ka ji a ranka? A lokacin ba Annabi sallama biyo shi aka yi, mana su mutanen Makka suna ganin sun kore shi daga Makka, ya fita cikin fargaba da darura, amma kuma hi bai fita cikin fargaba da darura ba ko? Babu wani yanayi da Annabi sallama ya nuna na cewa yana cikin fargaba da darura. Ko akwai? Kai ne aka biyo ku, kuna zuwa kogon da yake bayan garin Makka kan hanyar Yemen. A nan suka yada zango. To amma Annabi sallama ana shiga kogon hi baccin sai kawai ya kwance sai yana bacci. Kai da suna cikin tafiya ma a dokar daji, lokacin da suka zo wata inuwa, Annabi sallama yana kwanciya kawai baccin sai. To sai yake cewa da Suraqatu bin Malikin, ya za ka ji a ranka idan ka sanya, idza labista suwarai Kisra, in ka sa, in aka ce suwar ana nufin abin da mata suke sawa a hannu, a warwaro kenan. To shi Kisra da rigarsa da kambun da ake sa masa ana da kambunsa, kambu duna zinariya ne da azurfa. To sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa da ya za ka ji a ranka in ka sanya kayan adan da Kisra yake sawa? Sai abin ya bayi mamaki. Shi gashi ana neman sa, an ce duk wanda ya kama shi za a bashi raƙumi 100, kuma ma yana bashi bushara cewa zai sa kayan Kisra. Kaga in ba ƙarfin imani ne da kai ba, za ka yadda? Ana neman ku, amma kuma kana bayanin ga wani basarake nan duk duniya wanda daular Fursun ɗin ta fi shekara dubunnai.
To amma falamma utiya biha Umar, lokacin da aka kawo Umar rigar da kayan Kisra ɗin da abubuwan da yake sa na zinariya da zobansa da wane ne ɗinsa da ƙalansu wata Kisra ɗin da hular, aka kawo aka zube. Shi Umar ɗan Kaɗabu ma kuka ya kama yi cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi ba a kawo wannan abun bai faru ba, lokacin Abubakar wannan abun bai faru ba, sai lokacinsa. Shine ya sa aka kira masa Suraqatu bin Malik, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso daga Makka zuwa Madina, ya yi maka magana cewa za ka sa kayan nan, to ga nan sa. Kaga magana ta tabbata kenan ko? Ba wai iya kayan ba, bayan an ƙwace mulkin kuma a karɓe kayan mulki. Albasahuma iyahu, ana kirawa Suraqatu bin Malik, sai Umar ya ce ga hinan sa, dama Annabi ya ce ka sa, za ka sa, kuma ga ka sa, kwaɓo su a ba musulmi kayansu. Kun gane ko? Dana Annabi ya ce za ka sa, kuma ga ka sa, to ba naka ba ne, kwaɓo su sai a ba wani mabukata. Wa qala alhamdulillahi alladhi labasahuma salabahuma Kisra. Yace Allah mun gode maka da ka kwaɓe abun nan daga wajen Kisra. Kisra ne ya kwaɓe su, kuma bayan an kwaɓe mar mulkin nasa ma. Wa albasahuma Suraqata, ya sanya wa Suraqa. Ga nan wani bakawai makiyayi a jeji, an kawo masa kayan Kisra ya sa, shi kuma Kisra ɗin ya nemi ya rasa, da mulkin nasa da komai nasa ya ƙare. Kaga wannan labarin gaibi ne kuma ya tabbata ko? Wa qala tubna madinatun baina Dijlata wa Dujaila. Za a gina wani katafaren birni a tsakanin kogin Dajla da kuma kogin Dujaila a ƙasar Iraki. Wa Quturbulla, wannan kalma ce Farisiya, ana nufin wata alƙari'a ce. Alƙari'a ce sunanta Quturbulla ne. Wasurati, da kuma Surati ko Sarati. Wannan gari ne za a gina ya tsakanin waɗannan abubuwan. Tujba ilaiha kaza'inul ardi, yace duk taskokin duniyan nan za a dinga ebowa kuɗi daga ko'ina ana iyowa garin, ana kawowa garin. Za a gina birnin a tsakanin wannan guri, sannan duk inda loko yake sai an ɗauko kuɗi daga can, kayan kuɗi daga can an kawo garin an jibi. Yuksafa biha, amma za a shafe ta. Ya'ani biha, ya'ani Bagdad, ana nufin Bagdad, garin Bagdad. Abu Ja'far Mansur shi ya gina a shekara ta 120 da wani abu bayan hijira, ko 130 ko da 40 ka bayan hijira ya gina shi, Abu Ja'far al-Mansur. Shi ya gina birnin. To bayan ya mutu, ɗansa Mahadi da kuma wannan Harun Rashid, jikansa kenan, jikan Abu Ja'far al-Mansur wanda ya gina Baghdad. Idan ya ga hadiri Ca zai ce in ya wuce Bagdada ba a yi ruwa a Bagdada ba, sai ya ce duk inda hadilin zai je ije, duk inda ya je ya zuba ruwa ma sai an kawo mun harajinsa. Ana duk inda ya je aka yi ruwan, to kuma harajin da aka samu na noman sai ya dawo Bagdada, saboda faɗin mulkin tun daga kogin Jaihun can Afghanistan ko Kirgistan har zuwa Morocco, duk ƙasar musulunci ce. Amma hadisi ne ba shi da tushe, yana da rauni. Birni ne aka ƙirƙire shi, ba wai yana da asali ne sosai ba. Birni ne aka ƙirƙire shi kawai, gina shi aka yi. Kamar Abuja ce, kaga ai ƙirƙirar ta aka yi ko? Ba wani birni ne mai tarihi ita Abuja. Ita ma Baghdad ba wani birni ne, ƙirƙirarsa aka yi, aka gina shi, sannan aka je aka tare, headquarter ce. Kamar irin su Kufa ne, shi ma ƙirƙirarren gari ne. Irin su Kairawan, su ma duk ba su da asali, ƙirƙirarren gari ne. Wa ƙala sayakunu fi hadhihi al-umma rajulun, ya ce a wannan al'ummar za a yi wani mutum. Shi ma wannan hadisin yana da rauni. Za a yi wani mutum a cikin wannan al'umma, yuqalu lahu Walid, ana ce masa Walid. Huwa sharrun li hadhihi al-umma, wannan sharri ne a wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je an haifi jariri a wani gida, wani mutum ya sa wa ɗansa suna, sunan ɗan Walid. Ya ce a'a, kai ku canja masa suna, ba Walid ba ne Walid, a'a, ku sanya masa suna da ba wannan ba. Walid ai za a yi shi wani mutum ne mafi sharri, ya fi Fir'auna ma. Huwa sharrun li hadhihi al-umma min Fir'auna, ya fi Fir'auna sharri a wannan al'umma. Min Fir'auna li qaumihi, ya fi sharri ga Fir'auna, kamar yadda ya fi sharri a wannan mutanen kamar yadda mutanen Fir'auna suka fuskanci tunda suke ba su taɓa ganin mafi sharri kamar Fir'auna ba. To mu ma a wannan al'ummar ba mu taɓa ganin mafi sharri kamar Walid ba. To wai wannan Walid ɗin wane ne? Wannan Walid ɗin, Walid wanda suka zama sarakai dai su ne, akwai Walid bin Abdulmalik. To kaga shi bai zama sharri. Duk da shi ma ya nemi ya zama sharri ɗin, tunda ya gina a lokacin da ya gina Ƙudus. Duk da dai malaman tarihi, Ibn Kathir ya kautar da maganar, duk da malaman tarihi suna ganin ba haka ba ne, ya gina ta ne kawai saboda kishin masallacin, amma suna cewa ya gina ta ne saboda ya kautar da hankalin mutane zuwa ga daga masallacin Ka'aba zuwa ga wannan masallaci. To kuma kaga ai hakan, in hakan ne kaga ai ya zama sharri ko? To amma ba shi ba ne. To amma Walid bin Yazid, Walid ibn Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan, babansa shine khalifa na biyar a cikin Marwaniya kenan. Bayan Abdul Malik bin Marwan sai Walid bin Abdul Malik, sai Sulaiman bin Abdul Malik, sai kuma Umar bin Abdul Aziz, sai kuma Yazid ibn Abdul Malik. To shi wannan ɗan gidan Walid bin Abdul Malik ne, ɗan gidan Yazid ne. To shi Walid mashayin giya ne, kuma shi ne kalifan wali ahad, mana mai jiran gado ke na Hisham ibn Abdul Malik. To shi ba shi da aiki sai shan giya, ba shi da aiki sai shan giya. Har akwai lokacin da ya gina wani abu, ya sa aka yi masa wata lema, ya sa aka tattaro masa tulun giya lokacin da ya tafi Maka, wai shine Amir Alhaji. Ya tafi Maka, yake cewa wai zai hau akan Ka'aba, a tunanin akan Ka'aba niyyarsa, kamar yadda malaman tarihi suke cewa niyyarsa shine akan Ka'aba ɗin za a sha giya a yi gurmi. To kuma da ya je Makan sai kwaljinin mutane ya hana shi, bai ba. To amma dai ya yi fasadi, ya yi barna a bayan ƙasa, musamman bayan kuma an naɗa shi khalifa, ya zo ya yi barna, ya kashe ahal baiti, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa, wannan Walid bin Abdul Malik. Bayan dai shi ba wani Walid ɗin da ya suna da fasikanci da fajirci kamar shi. Daga baya ‘yan uwansa ne masu zo suka haɗa marko suka kashe shi. To wasu suna cewa wannan Walid ɗin ne, in hadisin ya inganta. Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi. Wa qala li Umar, haka ne ko? La, wa qala la taqumu as-sa'a hatta taqtatil fi'atani da'awahuma wahid. Alƙiyama za ta tahi ba sai jama'a guda biyu sun haɗu sun yaƙi, kuma duk musulmi ne, duk da wasu ɗaya ce, da wannan da wannan musulmi na wannan musulmi a ɗaya yaƙi. Ai abin ya tabbata ku ko ba ka bane ba? Wa qala li Umar fi Suhail bin Amr, wato hi Suhail bin Amr khatibu Quraish kenan, mai iya zance ne, shine kakakin mai magana da yawon Qurayshawa, ya iya bayani, shine zai je in an zo aikin haji itashi iya mutane bayani, ija hankalinsu da zance da salon zance, ya buɗe su da zance don kasu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya cutar da musulunci, ya zo iya mutane, ba wanda zai iya mutane bayani su gamsu kar su musulunta in ba ba. Saboda haka Umar bin Khattab ya kule da shi, sai aka zo aka kama shi kuma a yaƙin Badar. Da aka zo yaƙin Badar sai aka kama shi. Sai Umar bin Khattab ya zo ce, tunda dai kai amfani da bakinka da harshenka, kai amfani da shi wajen cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tahi ka yi bayani dan kar a imani da shi. Duk fatakin da suka zo tara su zai ta yi musu jawabi kar su yi imani da shi. Ya ce to yanzu zan samu arautaki in balle ma haƙorin gaba bakinka, in ya so muryar da kake da ita magana taka ta wargaje, in ya so ba wanda za ka tsaya, ba inda za ka je ka yi bayani kuma ko. Ya ce zai balle mar haƙorin, ya ɓaɓɓalle mar, domin bayanin ma ba zai fito bare ka a fahimta. Umar ya yi azama zai lalata mar bakinsa ya kasance ba zai iya yin bayani ba. Annabi Musa alaihi salam ba an ce garwahin wuta ya ci bakinsa ya rikirkice ba? To yi maso yake rikirkita mar bakinsa, bayanin ma ba zai iya yi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi. Kaga shi Umar Allah bai sanar da shi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi gaibu cewa shi wannan Suhail bin Amr din zai musulunta, kuma in ya musulunta bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Makka da kewaye da mutanen Madina da kewaye duk za su kafirta su yi ridda. To mutanen Makka ma za su so su yi riddan, amma hi kuma Suhail bin Amr din hi zai hana su. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa Umar, ka ƙyale shi, asa an ya koma maqaman ya surruka yau. Yace ta yiwu nan gaba zai tsaya yayi bayanin da zai faranta maka rai, nan gaba zai bayanin da zai faranta maka rai. Bai ce masa mutanen Makka in na mutu mutane za su yi ridda, shi zai hana mutanen Makka yin ridda ba. Fakana kazalika, aiku hakan ne ya faru. Bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi mutane duk suka yi ridda. Mutanen Makka ma suka zo suka ce za su giggina gumaka su ridda. Sai ku ya tashi, kama bi Makkata maqama Abi Bakar, ya tashi ya tsaya a matsayin da irin matsayar da Abubakar ya tsaya yawma balagahum mautun nabi sallallahu alaihi wasallam, ranar da aka ce musu annabi ya mutu. Abubakar ya tashi ya tsaya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake bautawa Allah to Allah yana nan daram, baya mutuwa ko? Yana nan daram baya mutuwa. Wanda yake bautawa annabi to annabi ya mutu. Don haka ya yi wa mutane bayani, duk kowa jikinsa ya sanyi. To shi ma haka Suhail bin Amr yi, ya ce ya za a yi ku zamo ku ne ƙarshen musulunta kuma ku ne farkon yarda? Ku kuka musulunta daga ƙarshe, ku kuma kuka musulunta za ku kafirta daga farko. To wannan Suhail bin Amr din shine ya hana mutanen Makka yin ridda a lokacin. To kun ga abin da annabi ya faɗa ya tabbata kenan ko? Wa khataba minha wa khutbatihi, yayi khutba irin yadda yake yi. Wa sabbatahum wa qawwa basairahum, ya tabbatar da su, ya fahimtar da su, suka fahimta suka cewa bai kamata a yarda ba. Wa qala li Khalid hina wajjahu li Ukaydiri, ya haka ya ce wa Khalid bin Walid lokacin da ya tura shi zuwa ga Ukaidir, wani mutum ne arni ne, suna cewa Kirista ne, Ukaidir, can Dumatul Jandali, wani gari na cewa Dumatul Jandali. Sai annabi ya ce innaka tajiduhu yasidul baqara, zaka je ka tadda yana farautar saniya. Fa wajadat hadhihi al-umur, nan take aka je aka tadda abu, kuma ya je ya same haka. To fa wajadat hadhihi al-umur kulluha, duk wannan al'amari fa sun faru fi hayatihi, a lokacin rayuwarsa, wa ba'da mautihi, da bayan mutuwarsa, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa, ila ma akhbara bihi tulasa'u min asrarihim wa bawatinihim, da abubuwan da julasa'ahu, wanda suke zaune tare da shi, ma'ana sahabbai, suka faɗa na sirrinsu, wa bawaɗinihi, abin da suka ɓoye. Wattala alaihi, annabi Allah madaukakin sarki ya sanar da shi min asraril munafiqin, daga cikin sirrin munafikai, wa kufrihim, da kafircinsu, wa qawlihim fihi, da maganganun da suke game da shi, wa fil mu'minina, da mu'minai, hatta in kana ba'dhum la yaqulu li sahibihi, har sai da ta kai ga ɗayansu yana cewa da ɗan uwansa, uskut, kai in shiru. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, in ba kai shiru ba, law lam yakun indahu man yukhbiru, da a ce babu wanda yake bahi labari, mana in Allah bai bahi labari ba, ko mala'ika Jibril bai bahi labari ba, to la akhbaratuhu hijaratul batha, to da duwatsu ma Allah ya sa sun marbaya. Duwatsun da suke kusa da kai da kake maganar, Sai su je su kai tsirinka gurin su, kai baka sani. Shikenan ana tsoron a yi zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan idansa, saboda kana tsoron kar kai maganar ma baka amince ba, bihiyar da kake jingine da ita za ta iya gaya masa, ko dutsen da kake kusa da shi ma zai iya gaya masa. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ilamuhu bi sifati sihir alladhi saharahu bihi Labid bin al-Asam. Sannan ya ba da labarin irin sihirin, nau'in sihirin da Labid bin al-Asam ya masa. Saboda hi Labid ibn al-Asam shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance amma sihiri ba zai iya tashi ba. Sai mala'ikun da suke dama, ai mala'iku suka zo, ɗaya ya zauna a daidai kansa, ɗaya kuma ya tsaya a daidai ƙafafunsa. Sai wani yake tambayar, sai suke hira, mala'ikun suke hira. Sai ɗaya ke cewa, wannan me ya same ne? Sai ya ce ba shi da lafiya. Sai ya ce, ah, me ya same, wanda irin lafiya? Ce ai sihiri aka yi masa. Sai yake cewa, to waye masihiri? Ya ce Labid ne. A me aka yi masirin? Sai ce da kaza da kaza da kaza. Mala'iku suka gaya mar da abin da aka yi sihiri. To a ina aka jefa? Ya ce ga inda aka jefa. Yanzu me zai yi ya samu sauƙi? Ce karanta Falaki da Nasu zai yi. Su ba suke hira tsakaninsu. Sai Annabi yake karanta Falaki da Nasu ya warke, sai ya tahi garau. Yana karanta Falaki da Nasu ya tahi garau. Sai yake gaya sahabbai cewa sihiri aka yi mana, kuma wani ne ya yi masa sihiri, Labid ibn al-Asam. Kuma da abin da aka yi masa sihirin da wani wanda ya kusan, mana wanda zai iya zuwa kusa da shi, shine da mushɗin wa mushaq, a mataji da kuma gashin da yake faɗowa bayan mutum ya taje kansa, da shi aka haɗa da wannan gashin da yake faɗowa bayan taje kai. To kaga biyu kenan. Fi juffi tal'i naklin naklat, kuma a cikin hudar dabino aka cusa, aka sa a ɗan wani akwatu, aka rufe, aka jefa a rijiya. Wa annahu ulqiya fi bi'ri Zarwana, an jefa abun kuma a cikin rijiyar Zarwana kai. Fakana kama wujida ala tilka yadda ya faɗa ɗin haka ne. Duk da a wata ruwayar an ce ya Rasulullahi a tone, ya ce a ba za a tone ba. A tone, ya ce a ba sai an tone ba. To yadda ya faɗa haka ne. Yana karanta Falaki da Nasin ya tashi. To wannan mutumin da rahin albarka yake, ka rasa wanda za ka yi wasiri shi Annabi. Akwai ruwayoyin da dama, don ba gurin da za mu buɗa ba ne hisa. Wa ilamuhu Quraishan bi akli al-ardati ma fi sahifa, da kuma ba da labari cewa kasan an zo an ce ko dai Banu Hashim su ba da annaba a kashe shi, ko kuma a basu da yunwa, ba za a sayar musu ba, ba za a tafa, babu alaƙa tsakanin, an killace su, an sa musu takunkumi, sai dai su mutu da yunwa, ba za su saya ba, ba za a sayar musu ba. To Banu Hashim Da Banu Muttalib, tunda da Mutallib da Hashim da kuma Abdushams duk ‘'ya'yan Abdumanaf ne. Abdumanaf da haka su ɓangaren su Abu Sufiyana suka ce su ba ruwansu, ba su shiga ba, tunda duk ‘'ya'yan Abdumanafin kaga ya duk ɗaya ne, da Hashim da Abdulmutallib da Abdushams da kuma abin nan Naufal ko Abduddar kai. Da haka su wa'annan su duk dangi ɗaya ne. To wa'ancan suka ce ba ruwansu, su ma Abdushams suka ce ba ruwansu. Sai Mutallib, ‘'ya'yan Mutallib da ‘'ya'yan Hashim suka ce su sun haɗu sun ture, ba su ba da annabi ba, yadda su mutu da yunwa. To ne aka rubuta takarda cewa ba za a sayar musu ba, ba za a saya daga gurinsu ba, za a killace su su mutu da yunwa. Sai wata rana sai Annabi sallallahu alaihi ya tahi yake gaya wa Abu Talib, kakan baban dan uwan babansa, yake cewa ai wannan takardar ma da aka rubuta ta yarjejeniyar ai gara ta cinye. Ana buɗe ɗakin Ka'aba ana ɗauko takardar sai aka ai gara ta cinye. Yadda ya faɗa haka ya tabbata, ba kuma zuwa ya leƙo ba. Shine wa ilamuhu quraishan bi akali al-ardati. Al-ardati ita ce gara kenan, ita ce ardat, cewa gara ta cinye ma fi sahifatihim, abin da yake takaddata su, allati tazaharu biha ala Bani Hashim wa qata'u biha rahimahu, wanda suka yi taimakekeniya akan su cutar da Bani Hashim, suka yanke zumuncin da ke tsakaninsu. Wa annaha abqat fiha kullu ismillah fa wajaduha kama qala. Yace duk garar ta cinye ko ina, amma banda sunan Allah, iya sunan Allah ta bari. Aka je aka tarar in banda gurin sunan Allah ba inda bata cinye ba. Wa wasfuhu li kuffari Quraish Baitul Maqdis, kuma da siffanta wadda yawa Quraishawa Baitul Maqdis. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Isra'i da Miraji, da ya je Isra'i da Miraji da ya dawo sai ya ce ya je masallacin Qudus, daga nan kuma ya je sama ta bakwai ya karɓo sallah. Sai suka ƙare ta yi, sai suka ce to tunda bai taɓa zuwa Qudus ba, su sun sani a tarihinsa bai taɓa ɗaukar ƙafa ya tafi masallacin Qudus ba, to ya gaya mana ya iki. Aka kira waɗanda suka taɓa zuwa masallacin Qudus, suka ce ya gaya muku yadda yake. Sai Allah maɗaukakin sarki, a wata ruwayar aka ce Allah maɗaukakin sarki ya aka ɗauko mar masallacin aka ajiye mar a gabansa. Shi yana ganin masallacin, su ba sa ganin masallacin. Duk abin da suka faɗa suka tambaya ya faɗa. Tunda ai a lokacin da daddare ne bai zama lalle ga komai ba ko? To amma ba za a ƙure manzo ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo masallacin gashi nan yana kallonsa, duk abin da suka faɗa ya ce a guri kaza yake, duk abin da suka tambaya ya ce kaza ne, ya dinga lissafa musu dalla-dalla, amma da haka musu imani. Hina kazzabuhu, lokacin da suka karyata hi fi khabar al-isra'i, a lokacin da ya ba su labarin Isra'i, wa na'atuhu iyahu na'atun, ya lissafa musu, ya siffanta musu hi sosai, ya siffanta musu. Da haka duk wanda ya sani Ya taɓa ganinsa, to in ya ba da labari ya san ya ji. An gane ko? Man Arafa, wanda ya sani. Wa ilamuhum bi airin, ko airin ne ko ir, bi irihim ko allati marra alaiha fi tariqi. Kuma he da ya ba su labari cewa ai akwai fatakenku da suka iyo muku fatauci ma da na wuce su akan hanya. Fataken da kuka aika suka iyo muku fatauci, na wuce su akan hanya. Ya ce kuma nan daga inda na wuce sun zuwa nan da kwana kaza za su zo, kuma raƙumi kaza, kuma na ya yi ta lissafawa. Suna zuwa suka tambaye, suka ce ƙwarai kwa haka ne, duk abin da ya faɗa ɗin haka ne. Wa inzaruhum bi waqti usuliha, da kuma sanar da su cewa ga lokacin da za su zo. Fa kana kulluhu kama qala, duk abin da ya faɗa ɗin haka ya tabbata. Ila ma akbara bihi min al hawadisi allati takunu, da kuma abubuwan da Annabi sallallahu alaihi ya ba da labari na abubuwan da zai faru, walam ta'ti ba'd, wanda ba su zo ba. Amma mu kaga hi wani lokacin da aka yi littafin bai zo ba, amma mu ga ya zo ko abubuwa da yawa sun bayyana. Minha ma zaharat muqaddimatuha, daga ciki akwai wanda farkon sa ya fara, ka qaulihi imranu baitul maqdis karabu Yasrib, wa karabu Yasrib khurujul malhama, wa khurujul malhama Fathul Qistantiniya. Yace imranu baitul maqdis, raya masallacin Qudus, shine kharabu Yasrib, shine rugujewar Madina. Saboda lokacin da aka ci nasara aka kama Palestine, duk gaba ɗaya musulmai suka yi suka koma daga Palestinu sai Ƙudus ɗin, sai Sham, sai Iraki, duk aka yi aka bar Madina. Isa za ka ga Abu Huraira ya fi kowa yawan hadisai, ya fi kowa wanda suka rawaito daga gare, saboda shi a Madina ya tsaya bai je ko ina ba. Kuma duk wanda suka zo daga Maka suka zo aikin hajji za su zo ziyara Madina, za su ji karatu ko daga wajen su Abu Huraira, su Abdullahi bin Umar ko Aisha radiyallahu anhu. Na haka kaga abu karatun nasu ya fi shahara a ko'ina. To wa karabu Yasrib, rugujewar Madina, kuma kurujul malhama shine bayyanar basasa da yaƙe-yaƙe da tashin hankali da fitintinu. Duk ga yanzu ana cikinsa ko yaƙe-yaƙe da tashin hankali da basasa. Wa kurujul malhama ya ce bayyanar basasa da yaƙe-yaƙe da fitintinu, abinda zai biyo baya ne fatahu al-Qustantiniya, buɗe Qustantiniya. To daga lokacin da aka malhama ɗin ta bayyana, aka zo Tatar suka zo suka kakkashe musulmai wajen mutum miliyan 1 da wani abu aka kashe a Bagdad. Aka ruguje komai, daular ma aka ruguje ta. To kuma ba a shekara 20 ba zuwa 50 aka buɗe Kustantiniya. Daga lokacin da aka yi Tatar Magul kenan ko zuwa Fatahul Kustantiniya ba ka shekarun 100 ba.
Daga wannan dai rikicin da ya faru da suka taso tun daga Mongolia suka ɗauko, in ka duba ma ba za ga tun daga irin su Kyrgyzstan daular musulunci ta fara, amma tun daga nan suke kashewa, suke kashewa, suka taho har Pakistan, Afghanistan, suka gangaro har Bukhara, har irin su Iran, sai da suka gangaro har Baghdad, sai da suka dangana har Misra. A Misra ne aka tare su, a Misra aka tare su, mutanen China ne, Genghis Khan. To ba bala'in da aka taɓa yin irin wannan, saboda su mutane ne ba ka jin yaransu, kuma suka zo su ba su da wani addini. In suka zo, in dai an tso an in kuka buɗe musu garin ma, to duk wanda suka ga dama kaiwa za su. Bare kuma ce an ɗan kun ɗan taɓuka kaɗan, to da yara da manya da gidajen komai an ruguje. Masifa ce ba ƙarama ba. To bayan wannan ko ba a daɗe ba kuma aka yi fatahu Constantinople, shine Istanbul kenan, Turkiya a yanzu. Wa min ashrati sa'a, da kuma alamomin tashin alƙiyama, wa ayatu hululiha, da alamomin da suke nuna afkuwar ko kusantowar lokacin nata. Wa zikirin nasri wal hashri wa akbarul abrari wal fujjari, ko da tahin alƙiyama, duk abubuwan da Annabi sallallahu zai faɗa, wani ya faru ko ne yana nan zai faru, da labarin mutanen kirki da fajirai da aljanna da wuta, wa arsatul qiyama, da kuma alƙiyama, abubuwan da zai faru a ranar alƙiyama na tashin da tsallaka siraɗi da sauransu. Wa bi hasbi hadha al-fasli an yakuna diwanan, ya ce wannan littafin, wannan fasalin fa ya kai a ce ya zama ɗimeman kundi, ƙaton kundi ya kamata ya zama, to amma an takaita ne kawai. Munfaridan mufradan, shi kadai, yashtamilu ala ajza'in wahdahu, ya ƙunshi yanki yanki nasa na kansa. Wa fi ma asharna ilayhi min nuqtin ahadith allati zakarnaha, ya ce abin da muka ambata na takaitattun hadisan da muka faɗa muka ambata a ciki, kifayatin ya isa. Wa aksaruha fi sahihi wa inda al-a'imma, mafi yawancin su kuma suna Bukhari da Muslim ko kuma wajen manyan malaman hadisi. To mun gama wannan babi ko? Muna za mu tashi kenan. Wallahu ya asimuka minan nas. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatik, wa min ma tuballighuna biha jannatik, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamna, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان.